Malam, wannan yake cewa mahaifiyar shi ta rasu ta bar mar gado, amma baban shi ya hana shi. Ya ce to idan baban shi ya rasu sai an cire gadon shi na mahaifiyar shi ne ko kuma za a haɗa duka a raba?
To ba kaga illan ba, har yana Allah Allah baban ya rasu. Shine matsalan zalunci kenan. Ka hana shi gadon mahaifiyarsa, yana Allah Allah ka rasu ya hada da na mahaifiyarsa da naka duka yayi. Shine ma'anan tambayan sa kenan. Tunda ai bai rasu ba ko da cewa yayi sai baban ya rasu. To da ya rasu yanzu za a wai in baban ya rasu za a ware na mahaifiyar ne ko me? Shi yasa wannan sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan ya ce kar ka zama mai tauri a wajen ƴaƴanka in Allah ya mallaka maka abun hannu. Kar ka zama mai musu ruwa. Yace idan ka musu ruwa za su kosa da kai kuma su yi burin mutuwarka. Saboda ka duk wanda Allah ya wa arziki a nasan ma ba bai zalunci ɗansa ba, nasan ma ya zama ƴaƴansa ba sa jin daɗin dukiyar, to ka tabbata suna burin mutuwarka. Kuma ran da ka mutu ba su da wani bakin ciki, suna hararwa za su shiga daula ne kawai, suna ribawa suna dariya. Saboda me? Ka takura rayuwarsu. Suna ganin yadda sauran ƴaƴan suke walwala ƴaƴan masu kuɗi, kai kuma ka takura musu. Ba ce ka bar su su yi almubazaranci yadda dukiya za ta lalata su ba, amma dole dai ka ba su haƙƙinsu na ƴaƴa kuma su walwala su ma ya zama ba sa cikin kuncin rayuwa. To ballantana a ce mahaifiyarsu ne ta rasu ta bar musu dukiya, kuma sai ka zo ka riƙe dukiyan ka hana, kuma alhalin sun kai a ba su dukiyan. To kaga wannan zalunci ne. Amma in yaro ne ƙarami ko kuma wawa wanda bai zai iya sarrafa dukiyan ba, to daidai ne babansa ya hana shi dukiyan har sai lokacin da ya kai a bashi. Shi yasa Ubangiji ta ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. In kun tabbatar da yaran nan sun balaga kuma suna da wayo, to ku ba su dukiyansu. Amma in ko ba su balaga ba ko ba su da wayo, kar ku miƙa musu, don in kuka miƙa musu za ta lalace ne. Saboda haka sai a yi tare nonta, ko da sun shiga damuwa cewa a'a ba a sake musu ba, a dinga ba su na biyan buƙata, na biyan buƙata, amma kar a danƙa musu ita. Amma kuma rabon gado kuma dole a riba, a san kowa nasa, a san haƙƙin kowa. Don rabon gado ba bika dukiya ba ne, sai a riba gadon kowa an san haƙƙin nasa, an san haƙƙinsa a cikin dukiyan, ana kula da ita. Wanda nasa ta lalace kaga shi yayi asara, wanda nasa bata lalace, wanda nasa ta haɓaka shine ya samu haɓakan dukiyan. Amma ba za a zo kuma a ƙirba gadon ma kwata-kwata a je a riƙe dukiyan ba, domin wannan mai tambayan yana nufin ma ko gadon ma ba a riba ba, bare ma su san menene haƙƙin. Kuma haka na faruwa, mutum dan uwansa ya rasu ya bar yaya, maimakon ya riba gadon har su girma bai zai riba ba, sai ya haɗe da dukiyansa, shi ma sai ya zo ya rasu. Yanzu a dukiyansa akwai dukiyan dan uwansa kuma na magada, shi ma kuma ga dukiyansa za a yi gado, sai a zo a cakuɗa abun, a zo a rasa yadda za a riba gado. Ba a san wannan ne na wane, wannan ne na wane ba. Ni wannan na gani da ido na mutumin da aka ta faru da shi. Wansa ya rasu ya riƙe dukiyan ƴaƴan wansa ne, kuma kowa ya sani sun girma sun zama magidanta ba ba su ba, shi ma ya zo ya rasu. Sai da ya rasu ne aka ce to a zo a yi gado, kuma da aka zo gado ma sai aka daidaita gadon kawai da ƴaƴansa da ƴaƴan wansa ɗin duka aka musu gado daidai wa daida. Kaga ku amacala ne wannan. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah idan aka bar masa amana na marayu ya ainihin ba su haƙƙinsu. Saboda haka bai halatta ka kirba musu gado mahaifiyarsu ba, bai halatta ka ci gaba da riƙe dukiyar in sun kai minzalin da za a ba su, ka ba su kayansu, suna da hankalin da za su sarrafa ta. Amma ba su da hankali ka riƙe musu wannan gata ka musu koda suna cikin damuwa. Na'am.